Rediyo da TV don ci gaban al'umma. BRTV ta zamani don kishi don ci gaba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shiri na musamman. Kamar yadda kuka sani, BRTV guri ne da muka saba kawo muku batutuwa da suka shafi al'umma, kama daga harkokin siyasa da kuma harkokin da za su taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. To a daidai wannan lokacin mun samu bakuncin Zahraddeen Ibrahim, wanda sakatare ne na gidauniyar Khalifa Foundation Bichi, wanda za mu tattauna da shi akan yadda wannan gidauniya take ƙoƙari wajen ganin ta maganta matsalolin da suka shafi al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Zahraddeen Ibrahim, a madadin masu kallon mu a daidai wannan lokacin, ina ma barka da zuwa wannan gida.
Yawa, barka dai, Malam Zahraddeen.
To Zahraddeen Ibrahim, kamar yadda ka sani, al'umma masu kallon mu a daidai wannan lokacin za su so a ce ka faɗa musu wannan gidauniya ma mai ta ƙunsa, kuma ta wace hanyoyi ake bi a tallafa wa al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan gidauniya, gidauniya ce da aka kafa ta yau tana ɗauke da kimanin shekara 3 kenan a ƙaramar hukumar Bichi. Sannan gidauniya Khalifa Bichi Foundation, alhamdulillahi, Allah yi wa ciyaman ɗin Khalifa Bichi Foundation albarka, shi ya tsaya dogon nazari akan taimakawa mutane masu ƙaramin ƙarfi, musamman talakawa, ta ɓangare iri daban-daban. So Zahraddeen, ƙungiyar Khalifa Bichi Foundation tana aiki a birnin ƙaramar hukumar Bichi da kewayen ƙauyukanta. Sannan kuma duk wani ɓangare da zai taimaki ɗan adam tana taɓa wannan ɓangaren: ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren kyautatawa ɗan adam matsayin rayuwarsa. Sannan kuma ƙungiya ce da take yaƙi da abubuwa da dama, ganin cewa duk wani mutum ya san matakinsa, ya san kansa. Sannan kuma ƙungiya ce da take ƙoƙarin farfaɗo da wasu halayya da talakawa suka tsinci kansu a ciki. Kimanin in ka duba za a gani, Khalifa Bichi Foundation ƙungiya ce da ta yi abubuwa da dama. Mun ziyarci ƙauyen Saye, mun tarar da ɗalibai suna kwana a waje, almajirai a makarantun islamiyya, ruwan sama na dukansu. So a wannan lokaci ciyaman Abubakar Bichi ya yi yunkurin kafa musu, zai zo ya gidauniya a nan a ƙarƙashin Khalifa Bichi Foundation, aka gina musu katafaren makwanci wanda da turanci ake kira hostel a wannan babban makaranta ta tsangaya a ƙaramar hukumar Bichi a ƙauyen Sayi. Khalifa Bichi Foundation ta gina rijiyoyi masu ɗimbin yawa a ƙauyukan Bichi, ta gina masallatai, ta raba butoci, ta raba abubuwan zuba ruwa a dukkanin masallatan ƙaramar hukumar Bichi. Sannan ta yi ayyukan shigo da ruwa ƙauyuka daban-daban, ta taimaki yankin, in ka duba wajen su Caranci, su Kwamarawa, su Fagwalo, su Saye, su Ƙarari, su Kyallu, su Kewaye, su Faras. Duk ina mai tabbatar ma babu wani lungu da ƙungiyar Khalifa Bichi Foundation ba ta yi ƙoƙari ba. In ka duba, akwai yaran da muka biya wa registration sama da mutum 50. Akwai wanda muka biya wa jarabawa NECO da WAEC sama da mutum 100, maza da mata. Ƙungiyar Khalifa Bichi Foundation ta gina wa bayan Allah da suka samu ibtila'in rusau gidaje, ma'ana ɗakunan kwana. So abubuwan da take shine na yunkurin kawo wa ƙaramar hukumar Bichi ci gaba ta hanyoyi iri daban-daban, ba lalle sai ta ɓangaren siyasa ba.
Na'am. To mai kallon mu a daidai wannan lokacin zai so ya ji ta wace hanya kuke zaƙulo guraren da ya kamata ku tallafawa.
Mun yi amfani da mazaɓu 11 a sanda za mu jajirce wajen aikin. Duk mazaɓa kuma mun ɗauki ma'aikaci a nan da ƙungiyar Khalifa Bichi Foundation take biyan sa duk wata. Su wannan shine ke sanar da mu babban matsalar da take wannan yankin, wadda ta shafi talaka mai ƙaramin ƙarfi sosai. Su zarar yana mai tabbatar maka ma'aikatanmu za su ji ni kuma suna kallo na, sannan sun tabbatar da wannan abun, suna mun waya a matsayina na sakatare su gaya mun ga abin da ke faruwa, mu je mu duba, mu gaya wa ciyaman ya tsaya abin da ya kamata a ga an rage mutum raɗaɗin asara ko damuwa da yake ciki ba tare da buƙatar komai a gwamnatance ba. So da wannan hanyar muka yi amfani. Sannan kuma a mazaɓu 11 nan, ƙungiyar Khalifa Bichi Foundation ta yi empowerment na mutane matasa mutum 100.
Tallafi kenan.
Tallafi. So waɗannan da aka tallafa ma, wasu sun zo sun koyi furnitures, wasu sun koyi mechanic, wasu sun koyi aikin kafinta, wasu sun koyi aikin kwamfuta, wasu sun koyi tailoring. So suna zaune kuma da suka gama koya wannan muka biya aka yaye su.
Ina mai tabbatar maka, a inda suke a zaune suna taimakawa a yankinsu, sun ɗebi yara, an kawo ci gaba. So ta hanyoyin waɗannan da muka ɗiba mutum 11, ta hanyoyin su muke samun labarai kan abubuwan da suke faruwa na ibtila'i ko na damuwa ko kuma na kawo ci gaba a wannan yanki. So wannan su ne hanyoyin da muka bi. Sannan muna da ma'aikata karan da akwai sakatare, akwai treasurer, akwai accountant. Muna da ma'aikata da shi wannan ciyama shi yake biya, a aljihunsa yake biyan su.
To a duk lokacin da aka ce sabgogi irin wa'annan sun taso, za ga wani gurin ana siyasantar da su. Yaya yanayin wannan Khalifa Foundation din naku yake tafiya?
Mun ci karo da wannan kalubalen na siyasa ƙwarai da gaske a sanda muka yi yunkurin kawo aikin ci gaba. Mutane da dama kafin su fahimci abin sun kalle shi ta ɓangaren siyasa. To ina mai tabbatar maka da cewa a lokacin da aka kafa Khalifa Bichi Foundation, Alhaji Abubakar ba shi da wani interest na siyasa. Burinsa shine yi amfani da aljihun shi wajen taimakawa mai ƙaramin ƙarfi. So ita rayuwa ba abin da za a yi babu ƙalubale. So mun ta ƙoƙarin waiwa da mutane kai. So mun haɗu a lokacin da mun haɗu da kwamishiniyar gwamnan jihar Kano a Gawan Sayi, ta je don gudanar da katafaren ginin ɗalibai na makarantar mata. So a lokacin ina mai tabbatar maka da mai girma ciyaman sun haɗu da ita, sun yi magana, shi ma ya sa nashi gudunmuwar, kuma an yi waɗannan ajujuwa, sannan kuma ya ba da tashi gudunmuwar a lokacin kwamishin ya yadda da.
To ita yanzu wannan gidauniya, kana ganin za ku iya, kuna da tunanin faɗaɗa ta zuwa wasu ƙananan hukumomi ne, ko dai a Bichin iya nan gidauniyar za ta zauna?
Muna da wannan yunkurin, za mu fara da Kano ta Arewa. Insha Allahu muna da kyauta zaton za mu kammala da Kano ta Arewa. So ina mai tabbatar ma da wannan gidauniyar muna son ta zagaya gaba ɗaya a Afirka.
Na'am. To dangane da irin duk sanda ka ɗauko wani ka bashi wakilci na al'umma, musamman wanda ake ganin tallafi za a bayar, za ga wani yana koma wajen wanda za a ba tallafin ya ce za a yi kashi mu raba, ko kuma ya karɓi wani abu a wajen su kafin a bayar. Ba ku taɓa haɗuwa da irin wannan ƙalubalen?
Aƙidar duk wani ma'aikacin foundation aƙida ce mai gaskiya. Duk waɗanda ya saka akan aiki, waɗanda mutane da ko da baya raye ba za su ci amanar shi ba. So waɗanda duk aka saka akan wannan aiki mutane ne masu gaskiya, wanda ko da baya raye ba za su taɓa a cin amanarsa ba, ba sa fuskantar wannan ƙalubalen, saboda mun yi ƙoƙari wajen tabbatar da masu amana muka sa a cikin wannan tsari. Wannan shine gaskiya al'amari.
Na'am. To kana da kiraye-kiraye da za ka yi musamman ga sauran masu ƙarfi, masu hannu da shune ko masu riƙe da madafin iko akan su shigo su ma wannan gidauniya domin su ba da gudunmuwarsu?